Ranar da aka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, duniya ta waye gari da cikin mamaki. Sojoji suka kewaye fadar shugaban ƙasa, aka tare shugaban ƙasa, kuma mutum ɗaya ya fito yana cewa shine sabon jagorar ƙasar. Mutumin nan ba wani sananne ba ne, ko kuma mu ce wani sananne ɗan siyasa. Baya yawan magana a bainar jama'a, amma tsawon shekaru yana da iko mafi girma a bayan fage. Sunansa Abdurrahman Tchiani. Mutumin da ya shafa shekaru yana kare shugabannin ƙasa, amma daga ƙarshe shine ya kifar da gwamnati, shine Abdurrahman Tchiani. Ta yaya ya samu wannan ƙarfin iko, kuma me yasa?
Assalamu alaikum jama'a, barka da haka. A yau mun wayi gari da labarai kala-kala, kuma da labarai wanda za a girgiza mutane sosai. A lokacin da ƙungiyar European take cewa lalle ya kamata a saki Muhammad Bazoum, dalili uku ko biyu suka haɗi, suka ce ya kamata Abdurrahman Tchiani ya saki Muhammad Bazoum. Kafin mu shiga wannan bidiyo, shin ya ne wannan kai a naka tunanin, kai a matsayinka na ɗan ƙasa, shin a saki Muhammad Bazoum, idan aka sake shi me kake tunanin zai aikatawa? Tun da sani sai Allahu. Sannan mu tafi akan maganar mu. Turawa sun ce a saki Muhammad Bazoum saboda ya shekara kusan 4 ko 3 a ɗaure ba tare da an mai hukunci shi ba, an shari'a ba. Sun ba da hujjoji da yawa, sun ce su ya kamata a saki Muhammad Bazoum. Sun yadda, sun ce su ba su ce idan aka saki Muhammad Bazoum ba ya dawo son mulkinsa. Sun san wanda ya bar mulki ba zai taɓa dawowa ba. Shin wannan maganar da gaske ne suke har cikin zuciyarsu, ko kuma suna yin wani makircin da suka saba ne? To wannan labarin yana nan tahe da yawa, ka tsaya ka saurara ka sha wannan labari, naka ne da ɗan ƙasa, cikakken ɗan ƙasa. Sannan kuma sun sha gargaɗa Abdurrahman Tchiani cewa lalle lalle ya sun saki Muhammad Bazoum. Sannan a baya sun ci su mai da Muhammad Bazoum son mulkinsa, amma a yanzu kuma sun ce a saki Bazoum. Ba sun ce wai a mai da Bazoum a son mulki ba, suna buƙatar a saki Bazoum ne saboda ya samu walwala da nashuwa. She in ba maganar rami, me ka rami cikin lamarin nan? Ina so ku tsaya ku fahimci wannan lamarin. Wannan labari ne cikin tashar Nur Al-Islam. Don haka idan matsayin ka ɗan Nijar ne, ka danna mana like, kuma ka yi mana abu ne kamar share da yan wasu su gane shi. Mun gode sosai.
Ranar da aka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, duniya ta waye gari da cikin mamaki. Sojoji suka kewaye fadar shugaban ƙasa, aka tare shugaban ƙasa, kuma mutum ɗaya ya fito yana cewa shine sabon jagorar ƙasar. Mutumin nan ba wani sananne ba ne, ko kuma mu ce wani sananne ɗan siyasa. Baya yawan magana a bainar jama'a, amma tsawon shekaru yana da iko mafi girma a bayan fage. Sunansa Abdurrahman Tchiani. Mutumin da ya shafa shekaru yana kare shugabannin ƙasa, amma daga ƙarshe shine ya kifar da gwamnati, shine Abdurrahman Tchiani. Ta yaya ya samu wannan ƙarfin iko, kuma me yasa juyin mulkinsa ya girgiza Afirka da ma Turai baki ɗaya? A yau za mu bayyana cikakken tarihinsa da kuma ƙarfin mulkinsa. Abdurrahman Tchiani dai an haife shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar a shekarar 1960. Tun yana ƙarami yana nuna sha'awar aikin soji, a saboda haka ya shiga rundunar sojin Nijar domin kare ƙasarsa. A hankali ya fara hawa mukamai a cikin rundunar sojin saboda ƙwarewarsa a harkar tsaro, biyayya ga shugabanni da kuma ƙwarewa wajen shugabanci. Daga baya aka ba shi babban matsayi a rundunar soji, inda ake kiran shi da Presidential Squad, wato rundunar da ke tsare da shugaban ƙasa. Shekaru da dama Tchiani shine shugaban rundunar tsaron shugaban ƙasa. Wannan mukamin yana da matuƙar muhimmanci saboda su ne ke da makamai mafi ƙarfi, su ne ke kusa da shugaban ƙasa, su ne ke kula da tsaron fadar gwamnati. A saboda haka duk wanda ke jagorantar wannan runduna yana da iko mai girma sosai. A lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, Tchiani shine shugaban wannan runduna. A shekara ta 2023 ne duniya ta ji labarin abin mamaki. Sojojin da ke ƙarƙashin jagorancin Tchiani suka tsare shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a fadarsa. Bayan 'yan kwanaki kaɗan sai aka ayyana Abdurrahman Tchiani ne sabon shugaban ƙasar mulkin soji na ƙasar. Wannan lamari ya jawo rikici sosai saboda ƙasashen yamma sun yi Allah wadai, ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakai, ƙasashen Afirka sun rarrabu kan batun. Sai dai duk da wannan matsin lamba, Tchiani ya tsaya tsayin daka.
A jawabinsa na farko, Tchiani ya ce juyin mulki ya zama dole saboda matsalar tsaro a Nijar, har-haren 'yan ta'adda, talauci da kuma matsin lambar tattalin arziki, rashin gamsuwa da yadda gwamnati ke tafiya da ƙasa. Ya kuma ce sojoji sun ɗauki matakin ne domin kare makomar jamhuriyar Nijar. Ƙarfin wannan mutum ya fito ne daga abubuwa da dama. Ikon soja, shine shugaban rundunar da ke da manyan makamai a ƙasar. Goyon bayan wasu sojoji, rundunar soji da dama sun mara masa baya bayan juyin mulkin. Sai kuma goyon bayan wasu jama'a, a wasu lokuta jama'a a jamhuriyar Nijar suna goyon bayan gwamnatin soji. Sai kuma matsin lamba ga ƙasashen waje, ya ɗauki matakai da suka rage tasirin wasu ƙasashen Turai a Nijar. Juyin mulkin Tchiani ya zama babban al'amari a Afirka saboda ƙarfafa wasu gwamnatocin soji a yankin Sahel, ya ƙara saɓani tsakanin Afirka da kuma Turai, ya sauya tasirin tsaro a yankin. Ƙasashe da dama suna kallon abin da ke faruwa a Nijar domin ganin yadda al'amura za su kasance nan gaba. Tambayar da mutane da yawa suke yi ita ce, shin mulkin Abdurrahman Tchiani zai kawo zaman lafiya, ci gaban tattalin arziki, ko kuma zai ƙara rikice-rikice? Wannan tambaya ce da lokaci ne kawai zai iya amsawa. Amma abu ɗaya tabbas shine mutumin da ya shafa shekaru yana kare shugabanni shine yanzu ke jagoranta ƙasar gabaki ɗaya. Labarin Abdurrahman Tchiani yana nuna mana cewa a siyasa da soja abubuwa na iya sauyawa cikin dare guda. Daga shugaban tsaron fadar gwamnati zuwa shugaban ƙasar da ke mulkin jamhuriyar Nijar. Tambaya gare ku ita ce, shin juyin mulkin Tchiani zai taimaka ma 'yan Nijar ko zai ƙara jefa ƙasar cikin matsala? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Muhammad Abdulrashid sunana. Shin me za ku ce akan wannan al'amari?